A da a baya electrician ne ni, zan iya cewa ko kuma local electrician mai ɗan yin aiki na ya shafi surface wiring a cikin gidaje haka. Kafin kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin ikonsa da hikimarsa ya samu labarin Ingausa ko kuma na zo Ingausa.
To zuwa yanzu ka taɓa samun kwangila ta gwamnati ko dai sai na su wa'annan manyan-manyan kamfanonuwan?
Gaskiya magana ta gaskiya ni kwangila ta gwamnati kai tsaye dai a ce daga gwamnati Yauwa, sai dai a bi ma wani wani ya bani.
Sai dai a ba wani wani ya baka kenan.
Ka zo ka kama masa. Amma misali kamar na NGOs gaskiya na yi, misali akwai Medecins Sans Frontières, akwai aiki da muke da su.
Wannan Faransanci ne?
Eh, kamar Faransanci ne, amma kamar da Turanci suna cewa Doctors Without Borders.
To. Oh, to na ji.
Eh, su ne suna kula da yara haka da suke ba su electrification ne.
Ka yi musu aiki kamar na me? Okay.
Electrification ne kuma suna ba da solar ma haka.
Sai kuma kamar wani kamfani ne sananne shi ma da kai wa aiki?
Eh to akwai wani Aminco.
Aminco.
Eh, akwai wani Aminco.
Gidan mai ne?
Eh to kamar dai shi ma yana gina gidajen man amma makaranta yake karanta yake karanta.
To kamar gidan man irin na fa? Ko kamfanonuwan irin na ka yi musu aiki?
Eh, Rano shi ma shine kamar shi misali AA Rano ai me Aminco ɗin kamar shi yake wa AA Rano aiki kuma shi ma yana ba mu aiki.
Yake irin na aiki, shi kuma Aminco ya baku aiki.
Yauwa, Aminco sai ya ba mu aiki.
To su ma Allah ya saka musu da alkhairi.
Eh wallahi. Kamar bana mantawa akwai wani lokaci, wancan lokacin ne ma kan ko a Friday Startup ne kake cewa akwai bal ce ake turo ta arewa sai ta zo ta bouncing ɗinta ta tsallanta ta koma kudu.
Haka. Sai ta koma kudu. To a nan ba wani goalkeeper da zai iya kama ta.
Yauwa, babu wanda zai iya kama ta.
Eh.
To menene zai sa ka kama wannan bal ɗin da ake turo mana a yanzu? To kaga shine bin ƙa'ida dokoki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da zuwa wani sabon zango na shirin nan namu mai albarka mai suna Ingausa Podcast, jagoran matasa. Wanda a wannan satin muna tare da wani babban kifi da muka kamo daga Rano, wato ɗaya daga cikin manya-manyan ɗalibai na Ingausa da suka koyi sana'o'in zamani tun wajen shekara 5 da ta wuce, Malam Shehu Wada Rurum, wanda ya zo gari ya gari tun daga Rurum ƙarƙashin Rano kenan, kuma yake zuwa Ingausa, wanda tun ma tana can Rijiyar Zaki ne, amma ya haƙurin zuwa har ya koyi sana'o'in nan, ya kafa kamfani, ya buɗe, wato ya faɗaɗa kamfaninsa, ya ɗauki ma wasu aiki. Za mu ji kuma sauran bahasin daga bakin shi wanda zai zaburar da matasa da ma iyayen yara. Barka da zuwa wannan shiri namu na Ingausa Podcast, jagoran matasa. To Malam Shehu, masu kallonmu da sauraronmu za su so su ji sunanka da garin da ka zo da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
Barka ka dai injiniya. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazana idan shi'ta sahala. A cikakken sunana Shehu Wada Rurum, ƙaramar hukumar Rano, Kano State, Nigeria. A da a baya electrician ne ni, zan iya cewa ko kuma local electrician mai ɗan yin aiki na ya shafi surface wiring a cikin gidaje haka.
To, haka. Na'am.
Kafin kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin ikonsa da hikimarsa ya samu labarin Ingausa ko kuma na zo Ingausa.
To a ina ka samu labarin Ingausan ne?
Eh to Allah da ikonsa ni ma'abocin sauraron kafafen yaɗa labarai ne.
To.
Akwai wani program da ake yi a Freedom Radio sunansa Duniyar Mu a Yau, wanda Malam Usman Usman yake jan jagora a wannan lokaci.
Na'am. Na'am.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
To a wannan lokacin na samu wannan labarin an yi wani program a wannan lokacin. To na ji irin yadda kake bayani da kuma yadda tafiyar matasa take ko kuma yadda abin da zai canza rayuwar mutane. Ni kuma
Kamar ba da shekara nawa baya kenan?
aƙalla za a iya cewa kamar shekara 5 kenan, wannan 2020 kenan a wannan lokacin.
Masha Allah. To. To me ya ɗauki hankalinka daga cikin wannan shiri da aka yi a Freedom?
To a wannan lokacin gaskiya misali kamar ni da nake sana'ar electrification kuma surface a wannan lokacin. Kuma duk mutumin da yake zama yana da wani fata a cikin zuciyarsa, za ga wannan mafarkin da yake cikin ƙarƙashin zuciyarsa kullum zai dinga bibiyarsa. Kuma kamar yadda wasu malaman suke cewa dukkanin abin da yake cikin ranka kake da fatan. Ni dama ina da burin in zama ina da kamfani.
To.
Ina da burin in zama ina da kamfani na ƙashin kaina a harkar installation.
Kuma sannan sana'ar da nake yi, ina tunanin ya za a yi wannan sana'a ta yawwa na zamanantar da ita, yawwa, ta faɗaɗa kuma na inganta ta, ya zamana na kai ajin da nake nema a kai.
Ka zamanantar da ita kenan? Ta faɗaɗa. Na'am. Haka. Masha Allah.
To kwatsam sai na ji ana shira da kai a wannan lokacin a Dunima.
To a cikin wannan shirin ka ji har ka gano wannan ce hanyar da ya kamata ka bi ka faɗaɗa.
Sosai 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 ma kuwa.
Na'am.
Saboda kullum burina ya za a yi ita wannan sana'ar na inganta ta, kuma sannan ya za a yi ta kai matsayin da nake buri ta kai.
Za ka iya gaya mana kalma ɗaya, biyu ko uku da ka ji a cikin wannan shirin wacce ta ƙara ma ƙarfin gwiwa cewa lallai wannan cibiyar ta Ingausa nan ya kamata ka zo, har ka garzayo ka zo?
To zan iya cewa a wannan lokacin abin da zan iya tunowa, in har zan tuno, kama akwai magana ko yaye ɗalibai nake jin a wannan lokacin da kuma irin yadda suka koyi sana'ar CCTV da kuma solar.
To. Haka. Na'am. Kuma da cikin harshen uwa ake yi.
Yawwa, kuma cikin harshen Hausa ake.
To.
Saboda duk sanda aka ce da kai gashi magana za a yi da yarenka, to za ka ga duk wani tsoro da kake da shi an cire maka shi a cikin, yawwa, an cire maka shi a cikin zuciyarka.
Duk an cire maka shi. Haka za ka fi sakin jiki kenan.
Yawwa, za ka fi sakin jiki da shi. Kuma sannan ni wannan burin gaskiya ina da burin cewa ya za a yi, tunda ita harkar electrical installation nake yi amma surface, to kuma ga solar. Saboda kuma ni ina tunanin cewa ko kuma abu ne da yake zama lalle babu abin da yake dawwamamme a rayuwa irin canji. In akwai wani abu da yake za ka ce menene dawwamammen abu, to amsa nake ga ƙaramin takadiri shine ka ce canji.
Haka. Gaskiya ne.
Kuma a duk irin harkar da kake yi, in dai har baka shirya wa wannan canjin da zai zo ba, to gaskiya za a wayi gari an ajiye ka inda aka ajiye.
An ɗauki wasu.
Yawwa, an ɗauki wasu kuma menene ma kowa da irin tunaninsa, wani zai ce ai an sa masa hannu ko waye, kuma ba wai hannu aka sa maka ba.
Haka. To da ka zo Ingausa, Malam Shehu, duk wani abin da kake ta hasashen na ci gaba na samun canji, da ka zo Ingausa ka tadda wannan canjin kuma ka samu ka amfana da shi?
Baka ƙwarai ma kuwa, haka yake.
To kamar me da me ka tarar?
Da na zo Ingausa na samu canji, magana ta gaskiya.
To.
Tunda misali mutumin da yake harkar installation a lokacin na samu kwasa-kwasai guda biyar da zan yi da a harkar. Akwai CCTV, akwai electrical fence, akwai solar, akwai intercom, akwai networking,
Na'am. Haka. To. To, computer networking kenan.
yawwa, computer networking.
Haka.
To kuma sai na ga akwai wanda suka fi alaƙa da nawa kuma suka fi zama kusa.
To.
Domin sanda zan da kuma akwai har conduit wiring, yawwa, akwai conduit wiring ma kuma.
Wiring.
To wanne ne yafi kusa da nawa kuma zai zama advance ya faɗaɗa min abin da nake yi? To kaga musamman solar da electrical fence
Haka. Tunda da ka ce kana electrical installations amma fa surface.
yawwa, yawwa, amma surface, yawwa.
To da ka zo ka samu ƙarin ci gaban kamar me da me wannan ci gaban ka samu?
Na samu ƙarin ci gaba sosai. Misali kaga solar, solar ta zama kamar ƴan uwan juna ne, kuma CCTV ma ita ma ƴan uwan juna ne.
To. Haka, zai wuya kaga ai gida mai sola ba a tambayi CCTV ta tsaro ba.
Yawwa, in dai an yi gida, yawwa, bai nemi CCTV ba, yawwa, ba a nemi solar ba.
Ko ai CCTV ba a nemi sola ba. Haka.
Kuma sannan duk mutumin da zai zo ya harkar electrification, musamman mu da muke harkar piping, kuma mu muke fara zuwa site da wuri. Saboda in aka baka harkar electrification, za ka ce da mai gida ina yin CCTV, kuma sannan ga yadda za a yi position ɗin kyamara a cikin conduit. In misali ɗakin za a zuba, ka san kuma cewa zai yi CCTV, bakinka alaikum za ka zo ka fitar da piping ɗinka tare da harkar electrification at the same time.
Komai a conduit ɗin shi.
Yawwa, komai a conduit ɗinsa.
Ana yin ɗakin an wuce gurin.
Yawwa, ana yin ɗakin an wuce wajen.
Na'am.
Kaga misali duk mutumin da kuma shi electrician ne bai iya, bai san harkar CCTV ba, babu ruwansa. Shi ne za ka dinga ganin gidaje da dama sai an riga an gama wayarin an yi komai, sannan kuma daga baya sai a zo ana piping na.
To bayan sakin fuska da kuma ma'amala mai kyau, wanne abu ne, Malam Shehu, a Ingausa ka tsinkaya wanda yake da bambanci da sauran wurare da ake koyar da sana'o'in dogaro da kai na zamani?
Eh gaskiya to ko ba komai akwai mu'amala da sakin fuska.
To. Duk a cikin Ingausar?
Misali sosai ma kam.
Masha Allah.
Tunda misali gashi shekara 5 da yin wannan course ɗin da na yi, tun ana Rijiyar Zaki.
Haka. Haka.
Kuma daga wannan lokacin shekara 5 ɗin nan 2020 har kawo yanzu ban ce mu'amala ta yanke tsakanina da Ingausa ba.
Shekara 5 ana ta mu'amala.
Ana ta mu'amala, bana jin cewa ana samun cikakken wata 6 wani ko wani program ɗin ya zo, ko an bani ni a karan kaina, ko kuma an ce staff ɗina da suke kamfani na Dashere Yawa, kamar scholarship.
Kamar scholarship kenan? Wanda zaka kawo mutane daga Rano?
Yawa, wanda za ka kawo mutane daga Rano ko mutanen mu. Sannan akwai
Ko kuma a haɗa ka da wani wanda ya zo Ingausa yana neman mentor.
Yana neman mentor.
Wanda zai zama jagoran shi.
Wajena. Sakamakon nima na zama abin da na zama a harkar, alhamdulillah.
To Bayan sakin fuskar da mu'amalar mai kyau, sai me ka gani kuma wanda yake da bambanci da wasu gurare da kake gani suna irin wannan?
Akwai tsari ma na marketing ko kuma in ce advertising. Akwai, kaga bayan da sai da aka gama aka zo kuma aka sa mana Friday Startup.
Haka, Startup Friday.
Startup Friday. To kaga ni ina ma da kararrun nake zuwa wannan, an wayar da kanmu cewa ya za ka kai kamfanin kanka, kuma ya za ka kai registration.
Kamar jagoranci kenan ake samun muku.
Jagoranci ne da mentor. Yau da ake ɗora wanda ya koyi sana'a.
Shi ma biya ake ko kuma kyauta ne shi wannan?
A gaskiya dai mu a lokacin da muka zo muka fara yi wannan ne, kaga har da soft drink da waye sai da aka bamu.
Duk kuma kyauta ne?
Duk kuma kyauta ne.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Ina kyautata zaton har yanzu kyauta ake wannan mentorship.
Ingausa Foundation ne suka yi.
Ingausa Foundation, Allah ya sanya, Allah ya saka musu da alkhairi. To akwai wasu kayan aiki, Malam Shehu, da duk da kana cikin wannan kasuwa ta sana'o'in dogaro da kai na electrical installations, wanda da baka san su ba sai da ka zo Ingausa sannan ka taba maganin su har ma ka koyi aiki da su?
Sosai ma kuwa.
Kamar da me da menene?
Misali kamar yanzu in ka same ni, gaskiya magana ta gaskiya, lokacin ma ni da na zo Ingausa ma ban san crimper ba.
Eh, dan crimping tool ɗin na computer networking.
Yawa, dan crimping tools ɗin. Kaga ni ban ma san shi ba. Kaga misali a kaman yana da kama da plier. In ka nuna mishi Ba kuma plier ba ce.
Amma kuma ba plier ba ce.
Amma za a ce misali kamar ce na kai inda na kai a harkar electrical a lokacin a inda nake. To kaga misali ka zo a dinga siya crimper ma.
Kana ganin ka daɗe a cikin kasuwan a cikin wannan kasuwan harkar.
Na daɗe a cikin
Amma kuma baka san crimping tool ba ma.
Ban san Sai da zo Ingausa gaskiya sannan na san crimping.
Sai da ka zo Ingausa. To da shi da me kuma da me?
To akwai irin wannan da yawa, misali kamar DVR ma zan iya siya, ban ma san DVR ba gaskiya. A Ingausa ma na fara ganin sa, kuma gashi na zo ina sarrafa shi kuma har ina cin arziki da shi.
Gaba ɗaya ma CCTV kyamara baka taɓa mu'amala da ita ba?
A gaskiya ban taɓa mu'amala da ita ba. Mun da dai ko a ce na ganta a fim ko a waye ko a wasu gidajen
To shi kuma wannan tsarin koyarwar da su kansu malaman da yanda kuma ake ma kula da ka gane ko baka gane ba, ko baka gane ba yadda za a dawo baya, du ba akwai wani abu da kake gani ya burge ka a cikin wannan hanyar da tsarin da ake bi wajen koyo da koyarwa din?
Gaskiya to ai misali ai tsari ne wanda kake kamar ana gina mu'amala mai kyau a ciki. Misali mu'amala ma ta zamantakewa, kamar ana zama family.
Family ma ake zama a cikin makarantar.
Family kawai ake zama, eh. Misali nake cewa da kai
Har ma ɗaliban kenan kuna haɗa zumunci a tsakanin.
Yawa, ana haɗa zumunci, tunda ni misali kaga ko kai yanzu akwai sanda ka turo min da ɗalibin da yake zo yake koyar sanin makama aiki a Dashere Electrical Services, kuma har yanzu yana nan.
Malam Tasi'u kenan?
Yawa, Tasi'u.
Wanda ya zo daga Rano?
Yawa, wanda ya zo daga Rano. Kuma sanadiyarsa kaga ya zama babban team, shi ma yana cikin staff ɗinmu na Dashere Electrical Services. Kuma a kwanan nan ma nake jin ba fi kwana 3 ba, akwai wani ɗan Na'ibawa da ya kira ni yake mun magana kan cewa yana so ya zo ya yi aiki tare da ni. To Ya ce da ni nan ya gama, amma abin da nake cewa da shi a wannan lokacin, mun ma yi a bidiyo ana kai ta WhatsApp muke magana da shi.
Shi ma kuma nan ya gama Ingausa ɗin?
Nake cewa da shi to ya kamata tun da ta Ingausa ya zo to ya dawo Ingausa, sai wa Ingausa magana, ni ma kuma sai su mun magana.
Sai a haɗa
Yawwa, saboda yanayin rayuwa a yanzu ba za ka ga mutum a social media ba.
Gaskiya ne. Ya zama to a cikin tsari aka haɗu.
Yawwa, ya zama a cikin tsari aka haɗu.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, a wannan gabar za mu je hutun rabin lokaci wanda za mu je mu dawo mu kuma ci gaba da jin bahasi daga wajen Shehu Wada Rurum na albarkacin zuwansa Ingausa, ta yadda ya haɓaka kasuwancin da ya fara a ƙaramin takadiri da yake yi a iyaka Rano, kuma amma yanzu ya zama international.
Najeriya ma gaba ɗaya.
Allah Ubangiji ya sanya ya ƙara albarka.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda a wannan karin muke tattaunawa da Malam Shehu Wada Rurum, wanda ya zo kafa da kafa daga Rurum ƙarƙashin Rano kenan, wanda kuma muke tattaunawa da shi, muke Jin irin tagomashin da ya samu a Ingausa bayan ya zo ya koyi sana'a wannan da shekara 5 da ta wuce kenan. Malam Shehu, za mu so mu ji kuma bayan ka zo Ingausa ka koyi duk wannan dabarun ka ƙara, to me da me ka samu ka koma da shi gida Rurum har ka bunƙasa kamfanin ka ya zo kake yin aiki a Rano, ka dawo kake yi a cikin Kano har ma da wajen Kano?
To alhamdulillah, bayan na koma gida, to shine na yi tunanin to ya zan na yi ma na inganta kaina kuma na inganta al'umma da mutanenmu. Kuma kamar yadda nake faɗa a baya kan cewa akwai tsari da ake orientation a Ingausa na Friday Startup da ake wayar da kan matasa, kuma ake gayyato ƙwararru matasa wanda suke nasara a ƙasashen duniya ma, ba wai a Najeriya ba gaba ɗaya. Wasu ma manya-manyan injiniyoyi ne, wasu ma kuma manya-manyan irin accountants nan ne da ƙwararru dai haka, yadda suke wayar da kan jama'a. To sai na koma, ya za a yi wannan harkar da nake yi kuma ta zama kamfani? To a wannan lokacin da an koyar da mu kan cewa ga hanyoyin da zaka bi ka zama kamfani. Shine na je na yi CAC da hukumar yi wa kamfaninnika rijista a matsayin da Shere Electrical Services, ya zama na shi wannan
Ok, da kafin ka zo Ingausa baka je kai rijista kamfani ba?
Eh, da ban
Sai bayan ka zo Ingausa ka fara dawowa ma har Start of Friday da ake yin jagoranci na mentorship, a nan duka fahimci ya kamata ka je kai registration ɗin?
Shine na yi registration na company. Kuma bayan na yi registration na company, ya zama na dukkanin wasu ƙa'idoji kuma da ake biya, za ka yi kamfanin nan shi ma ya zama yana da kamfani ne na gaske, yana da account nasa na ƙashin kansa. Kuma dama already muna waya tare da kai, muna neman mentorship, ana ban shawara ka yi kaza, ka yi kaza, da wasu ƙungiyoyin ma irin su hukumomin da suke ITF haka da suke kula da wasu kamfaninnikan haka. To a haka muka yi. To da ƙarshe ma da ta kai jallin da shike shi ma wannan kamfanin da yake muna da tarihin kan cewa ita ma Ingausa ta faro ne daga Choosing One Global. To shi ma sai na tunanin to a tunda ga Ingausa Choosing One Global ce, ita ce ta haifar da Ingausa, to ni ma ya zan yi Yawa, na haifar da wani abu.
ka haifar da wani?
Cikin wannan abin taimaki yan uwana, kuma ni ma in taimaki kaina. So shine na ƙirƙiri da Shere Skill Acquisition Center.
Center. A nan Ranin?
Yawa, a nan Rano kuma a nan Rurum.
A cikin Rurum.
Yawa, ofis ɗinmu yana na aika je ka halatta ma.
Ƙwarai da gaske.
A Haladu Sani Plaza.
Gaskiya ne.
Akwai plaza tana nan a Rurum, kuma a saman bene. Muna shop number 1 daga
To da ma'aikatanka nawa ne kafin ka zo Ingausa?
A lokacin da kaga zan iya cewa kamar ni ne ma ma'aikacin sai ɗan Yawa, self-employed, sai ɗan mutum ɗaya ko haka wannan kaɗan samu.
Kai kaɗai ne ko self-employed?
Amma yanzu alhamdulillah.
Yanzu fa?
A yanzu muna da ma'aikata akalla sun kai mutum 10 da zaka iya cewa staff ne wannan Permanent ne.
Wanda permanent ne? Ya ka haɗo har temporary kuma fa?
Ko aka haɗuwa temporary, za a iya samun mutum 20.
20.
In aiki ma zai samu wai za a iya fin ma haka.
Fin ma haka.
Ai insha Allah, saboda target ɗin mu yanzu ya za mu samu contract ɗin. Yawwa, kuma shine abin da muke fata a ce manyan
To amma kukan samu ayyukan a cikin garin Kano da Ranan da sauran gurare?
Eh, to da abin da yake kana advertising ɗinsa, kuma suna akwai hanyoyin advertising kamar yadda ake koyarwa a cikin wannan tsari na Ingausa. Kuma sannan akwai mutane.
Saboda ni zai wuya mi waya da kai baka ce mun a site kake ba.
Eh, kuma ka ma zo ka same ni a
Na ma zo na same ka a site. Me sirrin, ta yaya kake samun site ɗin nan?
To gaskiya, to alhamdulillah, farko dai ita ce addu'a, ita ce farko.
Alhamdulillah.
Yawwa, kuma sannan da jin cewa a zuciyarka cewa zaka iya, kuma sannan zaka samu. Saboda kullum malamai suna nuna mana kan cewa ka yadda cewa akwai, domin Allah mayalwaci ne, kuma shi a wajen nan a wajensa kake nema, kuma yana nan da shi. Yawwa, farko indai haka yadda da wannan Yawwa, to shine kawai.
Fa idza azamta fatawakkal ala Allah.
In ka yadda, sannan kuma yake riko da sababi. To riko da sababi ya hada da advertising, misali kamar status na WhatsApp, Facebook muna ɗora. Kuma dama already mun koyi yadda ake yin flyer. Me flyer? Flyer wata hanya ce ta advertising da ake tallata abin da kake yi. Kuma da Ingausa gaskiya na koyi Kai ni flyer ma a Ingausa gaskiya na san flyer, ko ba magana ta gaskiya ba.
Ita kanta flyer ita
Ya zan yi kuma na zo aka tsara mun, na je zuro.
Wato kana amfani da wannan kafafen na sada zumunta wajen tallar abin da kake yi.
Tallan abin da Kuma sannan bana mantawa akwai sanda aka yaye mu a State Library.
Kuma kana samun customers.
Akwai wasu ƙwararru da ka kawo mana, ka gayyato mana.
Gayyato. 2020 kenan.
2020 suka tara mu. To a wannan lokacin Sai wani a cikinsu yake ba mu shawara kan cewa ko yanzu duk mutumin da yake harkar engineering, to bibiyar ɗan ƙwallon ƙafa ba shine nasa ba. Tunda kai ba ƙwallon ƙafa kake ba. Misali, in kai ƙwallon ƙafa kake yi, Ahmed Musa shine mentor naka. Mu kuma da muke harkar engineering, waye mentor namu? Injiniya Mustapha Buringin shine mentor namu.
Haka, ina jin likitan sana'a ne ba ku wannan
Yawa, to shine wannan ya ba mu wannan shawara. To akwai Malam Ibrahim Khalil ma, shi ma ya ba mu shawara a wannan lokacin. Ya shi ma dan ya zo wajen.
Allah ya saka musu da alkhairi.
To Allahumma amin, Allah ya saka musu da alkhairi. To a wani lokacin sai na riƙe wannan shawarar gaskiya, tunda ni gaskiya ban cika sa kaina a cikin wasu abubuwa sabgogin da yake ba su da amfani a tare da ni ba. To sai na ga ai Injiniya Mustapha Buringin a cikin wannan tsarin da na zo na gani, to ya kamata ni ma masa bi na ƙuƙƙufi. Bibiyar da nake ma ba tare da kama wani abun ka sani, wani abun ba ka sani ba. Irin da ake.
Gaskiya ne.
In ka duba za ga kamar salon yadda nake tafiyar da shi ranar kamar in ga nake Yawa, nake kwaikwaya.
Kake kwaikwaya. Alhamdulillah.
Yawa, akwai wurin site da ake fita site kamar choosing one can da
Akwai kuma inda ake koyar da mutane.
Yawa, akwai kuma wurin da ake koyar da mutane.
To ai na ga kamar a cikin ma ma'aikatan naka wannan 10 zuwa 20 ɗin da kake faɗa, na ga har akwai wanda sun gama jami'a. Ko menene sirrin? Kuma kai ina jin baka ma yi jami'ar ba. Haka abin yake?
To alhamdulillah, sun zama dai abokan aiki dai kan gaba ɗaya.
Eh, a'a, ka tsaya kai mana bayani, ai zaka ƙara masu kallon mu da sauraro ilimi. Saboda wani zai zaci cewa a'a, to duk wannan abin da kake kai karatu, ka faɗaɗa, ka yi kamfani, gashi kana aiki ko ina a Najeriya.
Gaskiya
Ya aka yi kai ba digiri ke ba amma kake ɗaukan har da masu digiri aiki?
Ba digiri ne ba, domin har abin da na yi zan iya cewa AWS ne.
Me kenan?
Assistant Works Apprentice, Assistant Works Training school ne, kamar monotechnic ne haka.
Apprenticeship ne? Monotechnic ce a ina?
Da suke a wato kamar a cikin Works and Housing.
A cikin Works and Housing. Kamar apprenticeship ne da kenan.
Yawa, eh, haka suna dai kamar value ɗinsa.
To amma a ma'aikatan ka yanzu akwai wanda ya gama jami'a?
Gaskiya akwai wanda sun gama jami'a ne.
Haka ne?
Saboda ai misali duk wanda ka ɗauka a matsayin wanda ko ya gama jami'a, ai shi ma akwai irin aikin da zai iya maka a matsayin
Kai ma kuma akwai abin da za ka ƙara gogar da shi.
Za ka gogar da shi.
Wataƙila zai fi sauƙin zai fi saurin koya ma.
Kuma Muna girmama juna. Misali mu in term of skill, alhamdulillah, tun da dama mun daɗe a ciki. Su ma kuma duk mutumin da aka ce da kai yayi jami'a, Shi ma ba wai akwai abin da zai kawo na ci gaba.
Yayi jami'a. Shi ma akwai abin da zai kawo na ci gaba a cikin kamfanin.
To za ma kamar haka ce wani
Haka kowa yana girmama kowa.
Kowa yana girmama kowa.
Alhamdulillah.
Shine.
To kuma zan iya cewa babu wani ƙalubale da ka samu wajen janyo hankalin yaran ko matasan wajen su zo su shigo kamfanin naka, koya musu sana'a kuma ka ɗauke su aiki? Tun na san yawanci Hausawa mukan samu wannan ƙalubalen wajen ɗaukan matasa aiki. Na san wannan yana wahalar da al'ummar Hausawa. Baka samu irin wani ƙalubale irin wannan ba?
To magana ta gaskiya, aka yi magana ƙalubale, musamman mu orientation ɗinmu na Bahaushe. Gaskiya sai dai a ce sai dai a yi haƙuri, ko ba magana ta gaskiya ba. Duk sanda zaka ce in dai zama da ɗan mutum, to dole sai dai ka yi haƙuri. Saboda ba kowa ne wani zai ga kaman ka kirawo shi zai ga kamar kai ke taya ma.
Wani sa'in fa ba ma fa su yaran ba ko matasan ba, har iyayensu.
A iyayensu.
Sai ka ga ba su fahimci ma me ba su fahimci ma taimaka musu kake yi wajen ɗauko su aiki.
Ba kowa ne ma yake kallon me kake ba. Wasu sai yaran nasu sun ɗan fara zama wani suna iya fita Yawa, suna ba su wani abu, sai su gane kai ma a baya ai to ai a wajen wani suka koya.
Ba su wani abu.
Wasu za ka gaskiya akwai girmamawa sosai wallahi.
To alhamdulillah.
Akwai girmamawa da mutuntawa da wani. Amma duk sanda ka zo kuma za ka zauna da mutumin da zai koyi wani abu a wajenka, to gaskiya ai dole sai ka yi haƙuri. Tunda kai ma kana tare da mutane da ma'aikata da yawa, kana ga musamman ma kuma Bahaushe ba kamar ragowar yadda ƙabilu suke ba.
Gaskiya ne. Sauran ƙabilu ɗan abokan zaman mu na Najeriya ba.
Yawwa,
Kamar wannan ƙalubalen ne aka fi samu mu a cikin al'ummar mu ta Hausawa?
To farko ma za ka fara da kan shi lokaci, ko ba gaskiya ba? Domin duk mutumin da yake kamar sana'a da ta shafi ta hannu, time is very much important. Lokaci yana da matuƙar daraja da muhimmanci.
Ba sa fitowa da wuri ne?
A akwai wannan man gaskiya.
Ko kuma an yi ruwa ko?
Yawwa, za ka iya samun wannan.
In an yi ruwa Bahaushe zai ce ma ai saboda an yi ruwa ne shi yasa ba zai fito aiki ba.
Saboda Akwai za ka ma sai ka ta bibiyarsa, kai za ka ce da shi ya fito gobe akwai aiki, ko jibi muna da aiki, gobe muna da aiki, amma da safe za ka fito, za ka iya riga shi zuwa ofis, ka riga shi ka zo ka yi setting ka ɗauko
Duk kana samun irin wannan matsalar? Da wajen awa guda. To ta yaya duk kai maganin waɗannan har ka saita su suka zama ma'aikata sosai?
To ai ba za ka ce ka yi maganin sa ba, kai dai kana
To ta yaya kai maganin wani abu daga ciki?
Yawa, to wani lokacin kawai kai ma sai ka nuna kai ma tunda ko site ɗin aka je, kuma sannan sai ka ɗan rage level ɗinka, ba za ka dinga feeling Yawwa, to shi Daidai da tunanin, yawwa.
Ka dawo daidai da su. Daidai da tunaninsu. har A girma a haka.
A girma a haka.
Haka.
Shine kawai.
Masha Allah.
Wallahi.
Ubangiji Allah ya ƙara albarka. Za mu je hutun rabin lokaci, wanda za mu dawo mu karkare. A nan za mu ji irin tagomashin da Malam Shehu ya samu daga shekara 5 zuwa yanzu a cikin wannan harka da yake ta installations na CCTV da solar da sauran na'urori na zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda a wannan karin muke tattaunawa da Malam Shehu Wada Rurum, wanda ya zo kafa da kafa daga Rurum ƙarƙashin Rano kenan, wanda kuma muke tattaunawa da shi, muke jin irin tagomashin da ya samu a Ingausa bayan ya zo ya koyi sana'a wannan da shekara 5 da ta wuce kenan. Yanzu kuma ya kafa kamfani, ya ɗauki mutum har wajen 20 aiki. Malam Shehu, za mu so musamman matasa da suke sauraron mu da yara na gida da ma iyayen yaran, za mu so mu ji wanne irin tagomashi ko wanne irin ci gaba ka samu a taƙaice bayan ka zo ka ƙara gogewa, ka zamantar da sana'arka, ka ƙara ɗaukan wasu aiki, ka bi duk shawarorin da ake baka na jagoranci da aka baka a cikin Ingausa Startup Friday. Wani ci gaba ka samu a rayuwarka gaba ɗayanta ma?
Alhamdulillah, a cikin aikin nan, kamfanin nan namu na Dishera Electrical Services, akwai ayyuka, domin aka ce kana da kamfani mai rijista ya cika ƙa'idojin ƙasa. Kamar bana mantawa, akwai wani lokaci, wancan lokacin ne ma kan ko a Friday Startup ne kake cewa akwai bal ce ake turo ta arewa. Sai ta zo ta bouncing ɗinta ta Ta koma kudu.
Sai ta koma kudu. To a nan ba wani goalkeeper da zai iya kama ta.
Babu wanda zai iya kama ta. To menene zai sa ka kama wannan bal ɗin da ake turo mana a yanzu? To kaga shine bin ƙa'ida, dokoki na ƙasa da muke cewa ana danne mu, ana hana mu kaza kaza. To mu me muka yi domin mu benefitin da abubuwan da aka kawo na ƙasa?
No.
Dole akwai ƙa'ida kuma akwai fa'ida. Domin duk mutumin da aka ce ya cika fa'ida, aka ce zai bi, zai samu.
In ka bi ka'ida ko za ka samu fa'ida.
Za ka samu fa'ida.
To ka samu fa'idodin ne?
Yawa, to akwai ƙa'ida. Eh, kuma na samu fa'ida.
Kamar me da me da nake so matasa su saurara su ji.
Misali, kaga duk misali aka ce kamfani na Dashera Electrical Services muna da registration, duk aikin da za a bayar kuma dole sai kana da registration. Duk dai da yake ayyukan da muke samu sai dai muwa manyan da ake tare da su ko a wayar da kan manyan arewa su ma ya zamana ya za su dinga duba ƙananan kamfanin
Suna ba su ayyuka ba?
Ba wai kawai kana zaune a gari ko a ƙasar ku sai dai ka dinga ganin
Amma fa Malam Shehu, na fa sha zuwa, ko in ce ina so mu haɗu da kai. Menene sirrin da yawanci ko ni in na kira ka a waya zan je an baka aiki, ko in ji Turawa NGOs ɗin nan sun baka ayyuka na installations na CCTV ko solar ko su electrical installation? Za mu so mu ji menene sirrin ne.
Eh, to
Ba za ka gaya wa matasan nan su ji ba su ma ko ka ɗanɗana musu irin manya-manyan ayyukan da kake samu?
To shine abin da nake so, shine magana ƙa'ida da fa'ida ɗin.
To.
Domin ba za ka samu aiki da irin wannan NGOs ɗin ba, dole sai ka bi ƙa'ida. Menene ƙa'idojinsu? Dole sai kana da kamfani mai rijista, sai kuma kana biyan haraji ko kana da TIN number.
Duk sai sun duba sun ga duka cika wannan.
Sai ka bi.
Sannan Turawa ma suke yadda su baka aiki.
Su ma sai su yadda su baka aiki.
Ko aiki ko na gwamnati.
Kuma tanda ake yi.
Tanda.
Misali kamfani ne ba guda ɗaya ba, da 'yan kudu ma da 'yan arewa, domin komo a nan Kano za ka zo za ga aikin da yawa in aka zo da shi sai ga wasu baƙi ne masu.
To zuwa yanzu ka taɓa samun kwangila ta gwamnati ko dai sai na su wa'annan manyan-manyan kamfanonuwan?
Gaskiya magana ta gaskiya ne, kwangila ta gwamnati kai tsaye dai a ce da gwamnati Yawa, sai dai a bi ma wani wani ya bani.
Sai dai a ba wani wani ya baka kenan.
Ka zo ka kama masa. Amma misali kamar na NGOs gaskiya na yi, misali akwai Medecins Sans Frontières, akwai aiki da muke da su.
Wannan Faransanci ne?
Eh, kamar Faransanci ne, amma kamar da Turanci suna cewa Doctors Without Borders.
Oh, to na ji.
Suna kula da yara haka da
Ka yi musu aiki kamar na me?
Electrification ne.
Okay.
Electrification ne.
Sai kuma kamar wani kamfani ne sananne shi ma da kai wa aiki?
Kuma suna ba da solar ma. Eh, to akwai wani Aminco.
Aminco.
Eh, akwai wani Aminco.
Gidan mai ne?
Eh, to kamar dai shi ma yana gina gidajen man, amma makaranta yake karanta.
To kamar gidan man yan Iran fa?
Eh,
Ko kamfanin Iran ka yi musu aiki?
Yi misali Iran ai mai Aminco ɗin kamar shi yake wa Iran aiki.
Yake Iran na aiki, shi kuma Aminco ya baku aiki.
Yawa, Aminco.
To su ma Allah ya saka musu da alkhairi.
Kuma sannan yana ma burin ya ga ina matasan mu suke Ya za a yi su zo su ba shi ƙa'idoji irin wannan na aiki.
Na'am, wanda zai ba su aiki su ma su amfana.
Yawwa, saboda kamar ofis ɗinsa Abuja yake. Shi in ina sha'awar matasan wanda suke bin ƙa'idoji kuma a
Tunda yana gani a can Abuja duk ba mutanen mu a cikin masu irin wannan ayyukan.
Suna ma kuma zuwa Baƙi ne ma suke zuwa suke neman aiki ma a wajensu. Amma mu ma kuma ga mu mun zo. Da ni ba ma wani sani na ma yi ba, amma kuma gashi ya bani aiki wajen shekarar mu 2 muna wani babban project da yake.
Masha Allah.
Da kuma ɗaiɗaikun mutane da yawa kuma ga su nan masu alkhairi da albarka. Dan akwai wani ma, shi ma wani prof, shi ma yana nan, shi ma yana ba mu aiki. Muna yin ayyukansa da yawa.
Shi ma Allah ya saka mushi da alkhairi.
Prof Mahadi. Kuma yana ba mu kwanta gaskiya, dan babban injiniya ne sosai.
A nan Kano ake aikin?
Ana yi, ba duk da ya samu aiki ana Yana ba mu aiki sosai.
Ko a wata state din ne ma?
Kuma sannan akwai wanda za ga sun zo ko daga wani wajen suka zo, za ga suka kira ka aiki, irin target and determination da kake da shi akan aiki, za ga suna baka aiki.
Masha
Saboda akwai wanda suna mamakin ma kai kamar ba Bahaushe ba.
Eh, sai a dinga tambayar wai kai anya ko Bahaushe ne? In ga ka iya wata
Saboda zuwan wannan, kuma ba wai komai ba ne, kaga hadisi ne na manzon Allah da yake cewa Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma barik ummati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga su wannan kawai sammakon zuwa kan wurin aikin da wuri.
Su wannan sammakon kadai Ya gama, ka gama burge su.
Yawwa. Ka gama burge su, to ka zo ka yi abin da ya kamata a san da ya kamata. Kaga shi yasa kawai suke ba mu aiki, suna ba mu aiki cikin da yawa ne. Sai za ka kai ba wasa a tare da kai. Za a baka aikin kuma za ka zo ne good time ka zo ka yi aikin ka.
Wato dai mu matasan mu yawanci wasa ya musu yawa kenan, da an ga baka wasa sai a fara zaton ko kai ba Bahaushe ba ne.
Matasan mu gaskiya abin da yake buƙatar su a ga kai gaskiya ko ba gaskiya ba, ba wai abu ne na lokaci ƙarami ko ba, dole sai ka yi abin da kake yi kuma ka yi da gaske.
Ba gaggawa.
Yawa, ba gaggawa a ciki, kuma ana yi ana neman taimakon Allah subhanahu wataala
Da ma kuma bin iyaye da addu'ar iyaye.
Da bin iyaye sosai ma kuwa. Su ne ma kan ƙashin bayan.
Kai ma yana cikin sirrin naka ci gaban?
Gaskiya ne wannan aika. Ai kaman me zan ce ne, ko ina faɗawa mutane mu ma da muke aiki da su. Za ga mutum ya iya sana'a, kaga ya samu wani alhajin yana bautar da shi. Ya tsaye maka da Allah, to ka bibiye shi tsakaninsa da iyayensa.
Ok, bai tsaya ya taimaka iyayensa ba ne.
Ai dole ma wallahi.
Sai Allah ya makala shi da wani ya je ta bauta masa, baya samun kuma abin Kuma babu ba fa'ida.
Wallahi sai Allah ya makala shi da wani Alhaji, wallahi ya bautar da shi ba. Ba fa'ida sosai ko. Duk mutumin da ga wani Alhaji ya sa shi a gaba yana bautar da shi a site, ya iya aiki kuma
Ya kasa zuwa ya wani abin kirki da wannan iyawar tashi.
ya kasa yin wani To wallahi ka tabbatar ma akwai matsalar iyaye.
Na'am. To alhamdulillah, yadda ta kaya kenan masu kallon mu da sauraron mu, yadda ta kaya kenan da tattaunawa da muka yi da babban bakonmu na yau, Malam Shehu Wada Rurum, shugaban Dashere Electrical Services, wanda ya zo daga garin Rurum a ƙarƙashin garin Rano kenan, ko local government ɗin Rano, wanda muka ji gwagwarmayar da ya sha tun daga lokacin da ya ji tattaunawa da aka yi akan Ingausa ko shirin koyar da matasa sana'o'in dogaro da kai a cikin gidan rediyo na Freedom, da yadda ya tako ya zo yake tahowa tun daga Rurum ɗin har zuwa Rijiyar Zaki, da kuma tagomashin da ya samu, da kuma irin albarkar da ya samar a garin Rano da Rurum har ma da cikin Kano. Ya ɗauki matasa har wanda suka gama jami'a aiki. Kuma wannan shine abin da ya kamata matasanmu su gane cewa akwai albarka a cikin kasuwa, ba iyaka aikin gwamnati ne kaɗai yake da albarka ba, bari ma arziki gaba ɗaya, ko in ce kuɗi da albarka ta faɗaɗa samu tana cikin kasuwa. Shi ma wanda yake aikin gwamnati sai dai ya lasa daga cikin kasuwa. Matasanmu, lokaci yayi da ya kamata mu ji irin wannan sharorori da kuma tagomashi da ake samu wajen koyon sana'o'in dogaro da kai, a kafa kamfani, a ɗauki wasu aiki don a yi maganin rashin aikin yi da kuma zaman banza da talauci da rashin tsaro a cikin al'umma. Ku ci gaba da bibiyan mu cikin wannan shiri namu na Ingausa Podcast, jagoran matasa, don amfana da irin wannan tattaunawar da ake yi da waɗanda suka ga jiya suka ga yau wajen koyo da kuma aiwatar da sana'o'in dogaro da kai a zamanance, kuma a cikin hanyar da wasu ma za su iya amfana a gari da kuma ƙasa baki ɗaya.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da ya sa Ingosa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima Ya yi hijabi.
CCTV installation.
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya Da muradansa.
Computer networking. Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓa ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Kasar al'amura su zamo a wadace.